أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya nuna mana yini na 15 a yau na wannan wata na Ramadana mai albarka na wannan shekara ta hijiriya 1444 hijiriya, wanda ta yi daidai da 5 ga watan huɗu yau, a shida ko ga watan huɗu na wannan shekara ta miladiya 2023. Idan 'yan uwa suna biye dai, muna Suratul Kahaf, za mu tashi da izinin Allah aya ta 17. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. لوليت منهم لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Na'am. Alhamdulillahi, jiya mun karanta kisan waɗannan 'yan matasan wanda ba su kai 10 ba a yawa, wanda suka fito suka nuna su Allah za su bautawa kuma shine zaɓinsu. Suka bijirewa azzalimin sarkin nan, kafirin nan, mushrikin nan, wanda yake maƙiyi ne ga dukkan masoyan Allah da masu bautawa Allah. Da suka gudu ɗin yanzu Allah ya ce su shiga ƙogo, sun shiga ƙogon. Allah ya ce da suka shiga ƙogon, yadda yake ƙogon yana da faɗi a ta ciki, yana da faɗi. Allah da ikon shi bisa iyawarsa da ƙudurarsa da iradansa, Allah bai tura su can ciki, ya tura su gefen can cikin ƙogon suka mammanne wa juna ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya baza su da suka kwanta baccin, sai Allah ya baza su a tsakiyan kogon, ba sa jikin kogon a can a manne da bango, ba sa can a manne da bango, ba sa can, ba sa can, suna tsakiyan farfajiyan kogon kuma a wawware suke, ba a mammanne da juna ba. To sai Allah ya ce da ya bar su a tsakiyan haka, saboda iska, ventilation, iska ya riƙa kaɗawa cikin kogon yana dukansu ko ina yana samunsu. Amma da wani gu suka manne, wannan ya tare ma wannan iska, wannan ya tare ma wannan, wannan ya tare ma wannan, Ta yanda juyawa ma da za su riƙa yi dama da hagu ma za ka ga da ya matse. Waje kuma idan ya shiga iska ba ta kaɗawa, za ka samu odo yau da gobe, wari. Idan ka je wajen 'yan prison ko waɗanda aka kulle su ko menene, saboda rashin samun cikakkiyar iska za ka ji suna wari. Kayan jikinsu da jikinsu ɗin da datti da menene duk yana wari, ga zufa, ba wuta, ba ta inda wuta zai shigo musu ko kuma iska ta shigo musu, ana ta zufa ya ji mutu yana wari. Ko da muke dawa daga Saudiya, in muna zuwa hutu daga Madina, idan jirgin da aka muke shiga da aka ɗauki irin 'yan kamen nan, 'yan kame tukari da ake kamawa a can, masu laifi masu gudu su ɓuya, to dama idan aka kama su za a tara su a prison ne sai sun kai kusan iya adadin da suke so a loda su a jirgi. To ana barin su a can baya. To za ka ga kana shiga jirgin kafin a tashi ɗin na a fara sako a yawa sai za ka ji kawai wari kawai yanda jikin daga prison ɗin direct ne kawai zuwa cikin jirgi a kawo su Afirka a jibge. Wani ɗalibinmu ɗan Adama ne nan Jalingo, shi ya fita ne ya je alwala ne ya menene ya manta kawai da abin nan ɗin shi a iƙama, wannan katin nashi, aka kama shi aka sanya shi. Allah Ubangi ya ƙara masa daraja, yana na yanzu ya zamanto malami. Da suka tashi harba shi, su fa duk baki ɗan Afirka, to duk garin Afirka, ƙasan Afirka in an kai ka dai su dai ka bar Saudiya. To ina jin wani ƙasa ne ko Gambia ko Zimbabwe aka je aka zubar da su a can. Ko ba ka ce su jira ka da Allah za ka ɗau ɗan wallet ɗinka ko ɗan guzurinka ko ɗan kwabbanka haka. Haka za ka tarar, haka suke su harba mutum. Muna zaune a masallacin Ka'aba haka muna ɗan tattauna, wani ya je kawai zai yi alwala kamar can wurin alwalan nan, ya bar wallet ɗin shi da ID card ɗin shi da komai a wajen haramin Makka ɗin nan. Ashe har sun zo da mota sun kama shi sun sa shi a kejin nan, ba yanda bai haɗa su da Allah da Annabi. Ga wallet ɗin shi can, ga ƴan uwan shi can, kamar yadda kake hangan cikin nan daga waje suka ƙi. Wani ne kawai Allah ya taimake ce kai wancan ba ɗan uwanku ba ne, aka ce ɗan uwanmu ne. Muka je muka gan shi a keji ma mala. An sa shi aka kai wallet ɗin aka nuna ID card suka sako shi. To ina jin da sai Burkina Faso. To saboda girma Allah a jefar da kai a can a airport ba dangin uwa balle na uba, ya za ka yi kuma ka hau ka da Najeriya? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Duka jarabawa ce ta Allah. To Allah ya ce da ya baza su a cikin wannan kogon haka, iska tana yawan bugawa tana kaɗa su, tana yawan bugawa, duk daga cikin alkawarin Allah na kare su ɗin, tunda sun roƙi Allah rabbana hablana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. To yanzu Allah ya amsa musu ɗin kowane irin gata zai saboda yi preserving ɗin menene jikinsu da tufan da suke sama yanda ba za ta yi fading ba. Allah ce wa tara shamsa, za ka ga rana in ta fito, rana mun san tana tafiya a tsakiya ne haka. To idan ranar ta fito ta zo daidai kogon, sai heta ɗan kauce gefen kogon haka ta kudu. Idan ta je can kuma heta tafi ta miƙe, ba ta biyowa tsakiyan kogon yadda zafin ranar zai ta gasa su, ya yi ta gasa su kafin ta matsa. Idan ranar ta zo faɗuwa kuma takriduhum zata shimal, heta ba za ta haska saman su ba haka, sai ta ɗan juya haka. To kaga nan gefen zai ɗan musu inuwa. Idan ta wuce haka sai ta dawo kan hanyar ta sai ta haka, sai ta koma ta nan gefen. Idan ta zo faɗuwa sai ta koma nan gefe, ita zo fitowa sai ta biyo ta nan, ba ta bin setin kan kogon haka sai ta wuce kogon. Sai Allah umurce ta, ya ba ta umurni kawai da ta zo kan kogon ka sai ta kauce ta gefe haka, yanda zafin ranar ba zai dafa su ba, ba zai gasa su ba. Kaga jiki kenan zai lalace, riga za ta yi fading ta koɗe, he kaga rana kawai mata kekkece ta. To shine watara shamsa idza tala'at tazawaru, sai ranan ta goce an kahfihim, ta barkan kogon, zatal yamini sai ta koma ta kudu, ta kudu. Wa idza gharabat, idan za ta faɗi kuma Taqriduhum, sai ta koma ta ba su za ta shimali, sai ta koma ta yamma, ta arewa, ta arewa haka. Wahum fi fajwatin minhu, suna baje kawai a farfajiyar kogon. Fajwa ita ce farfajiyar kogon kawai. Suna shan iska, suna sa abun nan, rana kuma in ta zo ba ta gasa su, ta daɗe tana gasa su. To wannan zalika, yin haka ɗin nan, rana ta zo daidai wajen sai ta goce, in ta wuce sai ta ɗaga, in ta dawo faɗuwa ta goce, duka waɗannan min ayatin lahi ne. Yana daga cikin ayoyi ne masu wanda sun isa a yi la'akari da su, a yi tadabburinsu, a yi imani da Allah. Lalle Allah idan ya ce zai kare masoyansa, waliyansa, masu tsoronsa, wanda suka ce mu Allah za mu yi ba ja da baya, to lallai babu wanda ya isa ya cutar da su. Allah ya tsara maka komai na kuɓutar da kai. Allah ce man yahdillahu, ku duba, zalika min ayatillah, man yahdillah, duk fa wanda Allah ya shiryar da shi, ya sa imani a zuciyansa, ya sa Allah nan a zuciyarsa, ya sa addinin Allah shine rayuwarsa, Allah nan shine abun tsoro, to fahuwal muhtadi, wannan fa shine shiryayye kawai. Ba shiryayye irin mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe addinin Allah kawai, yake kishi domin Allah, yake kishi domin addinin Allah. In ana neman shiryayye shine wannan. Wa man yudlil, wanda Allah ya ɓadda shi kuma ya zaɓi bauta wa gumaka, ya zaɓi shirka, ita ce abun kishi a gare shi, ita ce a zuciyarsa, zai iya mutuwa akan shirka, to falan tajida lahu waliyan murshida, wannan mutumin baka taɓa sama masa masoyi majibincin al'amuransa da zai iya shiryar da shi. Wallahi ko ɗanka ne sai dai ka buga kawai, idan ya bijire Allah ya kaddara masa ɓata, wallahi duk yanda ka iya, duk yanda ka buga, kobonka dai, dukiyarka dai ba za ta shirye shi ba, ba za ta shirye shi ba. Duk yanda kake da dukiya, duk yanda kake da arziki, wallahi bai isa ya saya mai imani, ya saya mai shiriya ba. Hakanan duk yanda kake malami mai wa'azi mai zafi akan gaskiya fa, baka isa wallahi ka shiryar da shi ba. Ka gama karanta masa ƙur'anin tun farko har ƙarshe ya ce sadaqallahul azim baba. Sai me? Mu koma Sahihul Bukhari? Shi kanka zai ce maka a koma Sahihul. Kana jan hadisi ma zai gyara maka. To ayoyin da ka ja masa ɗin dai ya san su, hadisan dai ya san su. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce duk yanda kake son mutum, kake jibintan al'amuransa, idan Allah bai so shi da shirya ba, wallahi babu wanda zai iya shiryar da shi sai Allah, sai Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda na sha faɗa, shiriyan nan ba da kuɗi ake sayanta ba, shiriyan nan ba wai da ƙarfin tuwo ake samo shi ba, shiriyan nan ba wai sai wani ɗan gidan wani ake bawa ba, shiriyan nan daga Allah ne, ya hadi man ya sha'u kawai, wa yudhillu man yasha'u, ya shiryar da wanda ya so, ya ɓadda wanda ya so. To kaga waɗannan ga su suna ƙarƙashin barazanan wannan sarkin na kisa, ga su yanzu sun zo ƙogo ba abinci, amma da yake duk da haka sun kafu, sun tsaya, sun cije, sun tirje, sai Allah kawai, shi kawai za su bautawa. To ga irin tagomashin da Allah yake musu tun a nan rayuwarsu ta duniya kafin a je lahira. Allah ya ci gaba da mana bayani, ya ce wa tahsabuhum aiqazan, idan ka leƙa su ka gansu, wato akwai wani mutumin da ya taɓa gariya ne, gariya ya je ƙogon, ya je ƙogon. Ƙogon fa yana dab da gari, amma an buga, an buga, an neme su, an neme su, an kasa. To duk mutumin da Allah ya ƙaddara ya je wajen, idan ya leƙa ya gansu, tahsabuhum aiqazan, sai ka ɗauka idonsu a buɗe suke suna kallon ka, sai ka ɗauka a faɗake suke ba bacci suke yi ba, a farke suke ba bacci suke yi ba, alhalin kuma wahum ruqudun, suna baccin.
Da Allah ya sa musu baccin, sai ya bar ƙwayan idon haka a buɗe haka. Ya bar ƙwayan idon a buɗe, ya bar bakin shi ma a buɗe haka. Haka Allah ya bar su. Kaga ai ka leƙa mutum ka gan shi ido a buɗe haka, baki a buɗe, ai horo ne. Dole ka nemi waje ka ɓaci. Ka gani? To idon a bubbuɗe Allah ya bar su. Kuma normal bacci da muke sani, ido yana rufewa ne, baki ma ya me? Baki ya rufe. Amma wannan idon gaba ɗaya Allah ya bar shi a buɗe, bakin ma a buɗe. Hikimar haka, in ji malamai na tafsiri da malaman lafiya, shine iska ta riƙa kaɗa ƙwayar idon haka da bakin. Iska yana penetrating, yana buga yana fita, yana buga yana fita. Da a rufe ƙwayan idon yake haka, an rufe shi, da ƙwayan idon ya ruɓe, da zai ruɓe. Ko mutum in ya daɗe yana rufe da idon shi haka, ana kai wani stage da in ya buɗe ba zai gani ba. Kamar wanda aka kulle a duhu, a duhu, irin wanda ake sa su a prison amma a gidan ƙasa, inda ba sa ganin haske ko da na minti 1 ne. Idan ga idon ga komai, amma ran da suka yi shekaru suka fito, wallahi ba za su gani ba, ba za su gani ba, ya ɗauke ganin. Yanzu bakin mutum in ya tashi a bacci, shi kanshi baya jin daɗin bakin shi. Saboda me? Saboda wari. Bacci na 'yan awa nawa mutum yake, ko awa 1 mutum ya yi bacci a nan, in ya tashi sai ka ji bakin shi yana menene, releasing odor, wani irin wari ma malam. Sai ya je ya ɗan yi brush haka, ya sa irin ɗan Maclean mai ɗan mint ɗin nan, ya ɗan riƙa jin dai warin ya canja. Baki idan ya daɗe a rufe, ko ba bacci kake yi ba, ka rufe shi awa 1, kana buɗe shi kaji, sai kaji ya canja yana wari. To ina a ce wai shekara 1 aka rufe bakin, ƙwayan idon ma shekara 1, iska ba ta kaɗawa tana shiga haka tana fita, tana shiga tana fita. To shine ya kare ƙwayar idon daga ruɓewa, ya kare bakin ma daga ruɓewa. Iska yana shiga har makogoro yana fita, yana shiga kunne, yana shiga, domin ramukan kunne da na hanci da na bakin da na ido duka akwai ɗan connection haka. Ina ba 'yan eye center da 'yan iyakiya haƙuri, an taɓo filinsu. Ina fata an gane ko? To shi yasa aka ce Allah ya bar idon da bakin a buɗe, yanda kana zuwa kana leƙa su, to wallahi za ka fito a tsorace ne, a firgice, domin za ka ga yanda suke ɗin abun ban tsoro ne kawai. Allah ya ce, wa nuqallibuhum, muna jujjuya su, zatal yamini, ta ɓangaren dama. In sun kwanta a ta daman suka daɗe, in ji Allah, sai un juya su su koma zata shimali, su koma ɓarin hagu. Suna kwanciya a juya su, in sun samu wani lokaci, Allah ce sai un juya su. Kaga haka ɗabi'an baccin ɗan adam yake. Baka bacci har garin Allah ya waye kana ɓarin hannu ɗaya, sai ka juya ka koma ɗaya ɓarin. Ka juya ka kwanta a rigingine, wani ma ka same shi a kwance akan ciki, rubda ciki. Haka za ka tarar. To wannan shi ma Allah ya musu saboda kar wannan ɓangaren ya ruɓe, ƙasa ya cinye shi, ƙasa ya cinye shi. Ko kai ne ka daɗe a kan taburma haka, ka ɗan kwanta na minti 30, inda har kai bacci, za ka ga ta inda ka kwantan da fuskanka taburma ta yi me? Ta yi ma mutum shata haka, ta zazzana wajen. To ballantana mutumin da zai kwanta ta ɓari ɗaya shekara 300 malam da tara, a bashi a ɓari ɗaya, ai ƙasa za ta cinye wajen. To idan ya kwanta nan, in ji Allah, wa nuqallibuhum, sai mu juya su koma ta ɓarin hagu. To kaga nan ɓarin ya koma sama, iska kuma tana kaɗawa, tana kaɗa can ya koma nan, iska tana kaɗa can ya koma nan, iska tana kaɗawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kalbuhum, ga karensu shi ma, domin da suka fita wani karensu ya bi su, ɗaya daga cikinsu yana da kare, karen ya bi su. Ka san kare da min son bin mai gidan shi. To shi kuma karen, yanda kare ke kwanciya haka, ya ɗan shimfiɗa ƙafafuwan shi na gaba haka, ya kwan ya zauna a haka, shi ma karen a haka yake, amma shi ne a ta baki bakin ramin. Ka san kare in mai shi ya shiga ɗaki, shi zai kwanta a ina? A ƙofa. To yana kwanci a ƙofan wannan ƙogon shi ma karen, shi ma bakin shi a buɗe, idon shi a buɗe, yana kwance yanda kare ke kwanciya haka, shi ma yana kallon haka.
To ka zo ka ga kare na maka haka, ido a buɗe, harshe a buɗe, waɗannan kuma su ma kowa ido a haka. To idan mutum wannan shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil Wasit, karensu yana miƙe da ƙafan shi yana kwance bil Wasit a ƙofan wannan kogon. Law ittala'ta alaihim, Allah ya ce da wani zai leƙa wannan kogon ya ga yanda suke da karen nan, yanda idonsu nan ke buɗe da bakunansu ke buɗe da na karen, lawallaita minhum firaran, da mutum wani irin gudu zai yi, wani irin yuton kamar wanda hankalin shi ya zare ma malam saboda firgita da tsoro. Sai Allah ya sa ganin su ɗin wani abun tsoro ne da firgicin da kusan ya zare hankalin ɗan adam. Yanda in mutum ya gansu ya leƙa wajen ya gudu a firgice zai koma gari. A tambaye shi yaya, ce na ga wani abu ne, ta ina, ni dai ta haka ne kawai, domin a firgice ya bar wajen. Ba zai ma iya tuna wajen ba, ba zai ma iya tuna hanyar zuwa wajen ba. Shi ɗin ma yana daga cikin ayatullahi, kana ganin wajen kana koma saboda firgici, sai Allah ya mantar da kai ta ina wajen yake, wace hanya ka biyo, wacce maka biyo ka dawo baka ma sani ba. Shi ma wani protection ne da Allah ya bar mutum da hankalin shi har ya je ya ba da labari, da an yo gangami an zo an ga inda suke. Da an zo an ga inda suke, ba za su samu su yi wannan shekaru 309 a kogon ba. Amma duk wanda ya je gansu a firgice zai dawo, sai kwata-kwata wajen ya ɓace masa ma a ƙwaƙwalwa saboda rikicewa. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce lawi talata alaihim, da za ka leƙa ka gansu. Annabi fa ake gaya ma wannan fa, shi karan kansa annabi. Lawallaita minhum firaran, wallahi da ka juya a guje ka bar wajen kawai saboda tsoro da firgici da irin halin da suke ciki. Kai wala muli'ita minhum ru'ban, wato da ka cika da tsoro kawai, tsoro ne zai kama ka wanda za ta cika zuciyarka har ta mantar da kai ma wani abu ma. Ta ina ma wajen yake, ta ina ne direction ɗin, ta ina ne, wallahi ba za ka iya ma kwatance ba. Wannan duka yana daga cikin menene kariyan Allah subhanahu wata'ala da ya musu. Ina fata an gane. To yanzu kun ga nan da farko Allah ya kare addininsu, sun kubuto sun bar addininsu saboda addininsu, Allah ya kare musu wannan addinin. Na biyu, Allah ya kare musu mutuncinsu. Na uku, Allah Ubangiji ya kare musu rayukansu, domin da sun shiga hannu kashe su wannan sarkin zai. Na huɗu, Allah Ubangiji ya kare musu lafiyansu, lafiyan gangan jikinsu, namansu, naman jikinsu haka Allah ya kawar da rana daga ƙona shi, ya riƙa jujjuya su yanda ƙasa ba za ta cinye jikin ba, ya bar idon a buɗe da bakin yanda iska za ta riƙa menene, za ta riƙa shiga tana fita yanda ba za ta ruɓe ba. Sannan ga karnukansu a nan. Sannan kuma Allah ya kare su daga irin wannan tsoro na kisa da razana da fargaba da suke ciki, ya sa musu bacci, wanda bacci hutu ne ga dukkan damuwa, bacci hutu ne ga dukkan wata matsala, bacci hutu ne da yake mantar da mutum duk wata damuwa da duk wata barazana da da kake tsoronta. Domin sun san in sun shiga hannun wannan sarkin, to babu shakka Allah ƙarshen su ya zo kawai. Sannan ta baccin nan Allah kuma ya ɗauke musu yunwa. Yunwa, ba su ji yunwa ba, ba su buƙaci abinci ba, ba su buƙaci ruwan sha ba, duk cikin baccin nan Allah duk ya ɗauke musu wannan. Sannan ba su buƙaci ina za mu je mu riƙa fitsari da bayan gida ba, da sun cika ƙogon nan da bayan gida da fitsari. Domin da ba inda za ai za su ce za su fita bari su zaga su yi, mutum ya je ya yi bayan gida can da fitsari ya dawo garin fitan da dawan a gansu. Sannan cikin kogon da suke shi ma Allah ya sa musu baccin da ba wanda ya tashi ko ya ji bukatan bayan gida da fitsari. To da wataƙila in ba a samu aka fita a yi a waje ba, za a yi a cikin. To kaga shi ma za a samu wani infection na warin bayan gida, na warin fitsari, na abin nan. Sannan iskan nan da take kaɗawa, Ta kare rigansu da tufan da suka sa a jiki. Hatta tufan mumini da ya sa a jiki ba ta yi fedin ba, ba ta kekkece ba, ba ta yi wari ba, ba ta canja launi ba, saboda iskan da take kaɗawa. Ba su yi irin warin nan na rashin wanka ba, rashin wanka, warin hammata, warin kaza, duk ba su yi irin wannan ba. Misali iska, Allah ya kare musu komai nasu, hatta tufan da take jikinsu. Albarkacinsu ma karen da ya rako su ma ya samu ma shi ma wannan tagomashin. Domin musahabatul akhyar, tafiya da mutanen kirki, da mutanen alheri, da mutanen da mumunai masu tsoron Allah, cuɗanya da su, abokantaka da su, hulɗa da su, zama a cikinsu, cuɗanya da su, shi ma yana kawo mutum albarka. Duk inda waje yake yana albarka idan bayin Allah, waliyan Allah suna wannan environment ɗin. Hatta kare ma ya samu wannan shi ma danshin rahamar. Ina fata an gane ko? To mu duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya musu irin wannan kariyan. Sannan maciji bai taɓa shiga ba. Kun san macizai da waɗansu dabbobi, namun daji, ƙogo ne mafakansu. Aljanu da shaiɗanu ƙogo ne mafakansu. Kunama Allah ya kare su, maciji, cinnaka, wani abin da zai cutar da su ko naman daji ya shiga wannan wajen har tsawon shekara 309 ɗin nan ba abin da ya leƙa su da sunan zai cutar da su. Dama sun ce Allah Ubangiji ya kwara musu rahama. Atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Da ka tanada mana dukkan wani abu ya Allah wanda zai tabbatar da mu akan wannan shiriyar, sannan ka tanada mana duk wata rahamarka da tausayinka. Mai tausayinka in mai tausayinka ne, ai kaga ba zai bar kunama mata cije ka ba ai, balle maciji, balle wani. Duk wannan tagomashin da ni'iman da kariyan Allah Ubangiji ya musu. Na'am.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم أو يعيد إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yanzu sun gama shekarun da za su yi na bacci, shekara 309. Wa kazalika, Allah ya ce haka nan bayan duk wannan abun ya wakana, sun yi baccin iya adadin shekaru da muka ɗiba musu 309. Allah ya ce to ba'asnahum, sai muka tada su yanzu daga baccin. Muka tada su daga baccin yanzu. Mun tada su ne domin za su ga canji a jikinsu. Ga gashin kai ya tsiro ya yi yawa, ga gemu ya yi yawa, ga gashin baki ya yi yawa, ga farce zara-zara ga sunan. Dole waɗannan suna tsira a jikin mutum. To za su gansu yanzu da suka tashi daga baccin, sai wanda ya ga wannan ya canja, kai baka aski ne, kai ma kana yi, kai ma haka, kai ma haka, to ya farce ya kaza, to me ya faru ne?
Dole liyata sa'alu bainahum, dole wannan tashi yanzu su riƙa tambayan junansu har su gano me ya faru ne. Gashin kai ya rufe su, gemu gashi nan, farce gashi nan ba yankewa, na kafa da na hannu da kaza kayi, suka ga akwai canji a jikinsu. Shine suka fara tambayan junansu. Dama shine dalilin da yasa Allah ya tada su ɗin. Allamun ɗin nan lissababiyya. Qala qa'ilun minhum, kai, sai wani daga cikinsu sai ya ce musu, ni kan kam labistum, ni kan kwanaki na muka yi a nan ne, kwanaki na muka yi a nan ne. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm, suka ce ba jiya ba ne muka shiga nan, ba da safe ba ne muka shiga nan. Wanda suka ce jiya muka shiga, bi ma'ana kwanan mu ɗaya, yinin mu ɗaya a nan. Wanda suka ce a'a, au ba'da yawmin, rabin yini ma muka shiga nan, ba ɗazu ba ne muka guje wa sarkin nan, ba ɗazu ɗazu ba ne muka fito muka shiga nan. Ha, to in ɗazu ne, in yini guda muka yi a nan ko rabin yini, ta ya za a yi faratunmu su yi haka, a kaifanmu su yi irin wannan tsawon haka? Ta ya za a yi gashin kanmu? Ai ba a haka muka shiga ba, ba a haka muka shiga ba. Kai, suka yi ta debate, suka yi ta brainstorming, suka yi ta kai, suka ce kai, kalu, suka ce kai, kun san wani abu? Rabbukum a'lamu bima labistum. Mu mai da wannan al'amarin zuwa ga Allah. Kaga mai addini, mai aqidan musulunci kenan. Suka ce mu bar wa Allah mai sani. Sun iya ijtihadin su, su gano kwana nawa suka yi, sun iya ƙoƙarin su, sun buga, sun buga, sun ga dai ba za su ba iya ba. Ha, to ya mai wanda ya kwana ɗaya, yini ɗaya, gashin jikin shi zai canja haka da akaifan shi da menene? Ha, to ya ne a buga nan abu? Suka ce kai, mu bar wa Allah wannan al'amari. Rabbukum a'lamu bima labistum, Ubangijinku shine mafi sanin kwanan da muka yi a nan. Ubangijinmu shine mafi sani, mu bar wa Allah wannan sanin kawai. To kaga yanzu Allah ya tada su, su a tsakaninsu yanzu sun san dai akwai wata ayar Allah da ta gudana a nan. Yanzu su a tsakaninsu sun gama sani. To ya za a yi mutanen gari su sani? Sai Allah kuma ya shirya wani sababi, shine na sayan abinci, a je a sayi abinci. Da suka tashi ɗin sai suka ce fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadinati, ku aika ɗayanku, kowa ya kawo kuɗin guzurinsa da yake aljihun shi, kai kawo, kai kawo, a tura gari a je a sayo abinci. Alwariki a nan shine kuɗin zamaninsu, yaka iya zamanto fidda ko azurfa, shine warik, ko kuma waɗansu piece of gold, warik, ya zamanto kuɗi ne na zinari, irin wanda suke amfani da su a lokacinsu, sulalla na zinari. Kaga ɗabi'an mai bacci da ya tashi dama da mutum da garin Allah ya waye, me yake fafutuka ya yi? Abinci kawai, ina breakfast kawai. Da an tashi zaka ji kicin kawai an buɗe kicin, ana ƙoƙari a yi me? A yi abun karyawa, a yi abun karyawa. Abincin dare har ya narke ya ɓace a ciki, har wata yunwan wai ta zo, ‘yan awowi kawai. To suna tashi sun san cikinsu dai empty, cikinsu ba komai. Sai suka su yi ƙaro-ƙaro tsakaninsu, ko ya kawo kuɗi. Sai suka zaɓi mutum biyu ko sama da haka, suka ce fab'athu ahadakum, ku aika wani ɗaya daga cikinku, biwarqikum hazihi, da waɗannan kuɗaɗen namu, ilal Madinati, ya je ya shiga gari. Falyanzur, in ya shiga garin ya je ya bincika, ya bincika, ayyuha azka ta'aman, wani abinci ne ya fi tsafta, ya fi tsarkaka, irin wanda addinin Allah ya ce musulmi ya ci. Ka gani? Duk musulmi mai aƙida, mumini, duk inda yake shi fa yana ƙoƙari ya zaɓi abin da Allah ya ce a ci, domin garin mun ce bautawa gumaka suke, shirka suke yi. Saboda haka za su ci mushe, za su ci alade, za su ci duk wata Duk wata halitta da ba halal ba. To suka ce mai zuwa ɗin ya tantance abinci da zai sayo mana. Nama ya sayo mana na halal irin wanda addinin Allah ya ce a ci. Abincin ma ya bincika da kyau. Kar ya sayo mana da abun sha, kar ya sayo mana abin da yake giya ne, barasa ne da Allah ya haramta. Abincin ma a tantance mai kyau wanda addini ya yadda da shi, tsaftatacce, ya sayi irin wannan abincin. Sannan falyatikum bi rizqin minhu, idan ya tantance ya gani din, to ya ɗebo mana daga ciki, ya sayo mana daga ciki, arzikinmu kenan da za mu ci kenan. Amma wal ya talattaf, mai tafiyan na ya riƙa sanda, yana sanda, yana ɓadda kama, yana sanda, domin fa kun san an baza ana neman mu. Kun san sarkin na ya baza mutane yanzu suna neman mu jiya ko ɗazun nan. Ba su san har an yi shekara 309 ba. Yanzu masu neman mu suna nan, ya riƙa sanda, yana ɓuya, yana ɓuya, yana ɓuya, ya ɓadda kama. Wala yushiranna bikum ahadan, kada ya kuskura yayi wata, wato yayi wani irin sakacin da za a gane har wani ya gane mu, a kama shi a ce masa ya nuna sauran mu yi, kada yadda ya yi wannan sakacin. Innahum in yazharu alaikum, domin idan har suka gane inda muke, yasa aka gane inda muke, to yarjumukum, kun ga za a jefe mu gaba ɗaya, a kashe mu har mutuwa. Idan ba a mana ba, ba a kashe mu ba, to yu'idukum fi millatihim, za su tirsasa mu mu koma addininsu na shirka, na bautawa gumaka ɗin nan da yanka aladu. Idan kuma har ka ga mun koma shirka, walan tuflihu idan abadan, har abada ba za mu rabauta ba. Duk wata rayuwa bayan imani, in muka rasa imani babu rabo, la a nan duniya, la a gobe kiyama. Kaga duk wanda yake rayuwan shirka, ya riƙe shirka, ya riƙe wani Allah, to baya taɓa samun nasara, la a nan duniya wala a gobe kiyama, domin su ma sun tabbatar duk wanda ya bar addinin Allah ya koma wani addini, to lan tuflihu idhan, kaga abadan, har abada, sai ran da kuma ya dawo musuluncin, to nan ne akwai nasara. To kun ga yanzu Allah zai fallasa su kuma ya bayyana su ga mutanen gari. Ta ya za a yi mutane su yi dictating, su gane, su yi detecting kai, su gane waɗannan mutanen ba na yau ba? Yanzu kaga kuɗin da suke aljihunsu da suka fitar da su za su je su sayi abinci, kuɗi ne da an yi shekara 309. An yi wani zamani ne, zamanuka ne, zamanuka ne. To kaga kuɗin nan zai nuna. Sannan kuma irin yadda suka je ɗin da jikinsu haka, farce da gashi, wataƙila kalmomin da za su riƙa furtawa ma in za su taya abincin ma, wataƙila an daina amfani da kalmomin a wancan zamani, shekara 309, maybe an daina ma amfani da su. Yanzu tsantsan bahaushen da ya yi shekara 100 a nan baya, in ya dawo, da ƙyar ya yi communicating da bahaushe a yanzu, saboda duk kalmomin bahaushen turanci ya shige su kawai. Ina fata an gane. Da Allah na zo sayan key ne, key nike so, interlock nike so a sai a interlock zan saya a samu a gida, da fenti, a bani gulob da fanka. Shi ma fifici ya sani. Ka ce mai fanka ya gane kada za a tada bahaushen da ya rasu shekara 150, 200 ya dawo maka, ka ce mai interlock, ya san maka interlocking? Wai za ka saya. Ba ni siminti, yana ya san siminti? Ba ni fanka, ba ni gulob, ina ya san gulob? Fanka mafifici ya sani. Na fata an gane ko? To baba, da Allah in za ka zo ka hau keke NAPEP, ina ya san maka wannan? Sayo mun bairo, alƙalami ya sani, da ink, tawada ya sani. Baba, da kilina da shafina.
Ina san kilina? Mashari ya sani. Ka sayo mun mofa, wannan da ake goge ɗaki. Ina ya san maka waɗannan abubuwa duka? Baba, ko za ka shiga toilet ne ko bathroom? Ina san maka toilet ko bathroom? To za ka samu communication ɗin ma yanzu ma idan za a dawo da wani ma, wallahi ba zai iya maganan da Bahaushen yanzu ba, ba zai iya ba, saboda Hausa ma zai ji ta ta canja kawai, ba zai ma gane ka ba ne kawai. To yanzu yaren da za su yi masu wajen sayan abincin ma, wataƙila shi ma ba za su iya communicating da mutanen da suka samu masu sai da abincin ba. Sannan wataƙila shi ma abincin da suke saya wanda suka san shi 309 years ago, abincin da suka sani shekara 309 ne a da, wataƙila ba shi ba ne ake yanzu, an canja. An canja, ci gaba da wani salon abinci ya bullo musu, ba a san ma irin wancan ɗin ba ne kawai. Ka je shago yanzu ka ce a bani gumba, kaga ya wuce. Gumba wani abu ne da ake yin shi da dawa da gero, ana ɗan kuikuɗa shi haka ana abin nan. Hakan duk sun abin nan. To duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da mutanen garin wanda suka je sayan abincin a wajensu suka gano waɗannan mutanen ba na yau ba ne. Ga kuɗin ba irinsu suke amfani da shi ba. Ga maganan ba a communicating da su. Ga irin nau'in abincin da suka ce a ba su a zuba musu da kaza da kaza, ba irin shi ba ne ma ake yayi abincin yanzu, ba irin shi ba ne. Don Allah yanzu ka je ka ce mutum haɗa mun indomi da ƙwai, da wanda yake ya rayu shekara 100, ka tado shi ka ce haɗa mun indomi, zai sani? Ba ni boga, wani ‘yar buredi ne da latas latas haka da ɗan wani ɗan mai mai da timatir a ciki, ina ma zai ya san wani boga? Wala ba za a gane ba. To duk suna daga cikin factors, abubuwan da suka sa mutanen garin suka fara gano kai akwai fa waɗansu mutane da suka zo nan, akwai bincike a kansu, kuɗin da suke riƙe da shi da menene da menene ya kamata. Daga nan abu ya fara watsuwa. Ina fata an gane ko? Na'am.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Na'am, Allah ce wa kadhalika a'tharna alaihim. Allah ce haka ne, ta wannan hanyar ne yanzu muka bayyana su, suka zamanto exposed, muka bayyana su ga mutane. Domin me? Me yasa na bayyana su? Mutane yanzu an haɗu, an yi bincike, an zauna, har an gano tarihinsu, har an gano zamanukan da suka yi na wani sarki da ake kiran shi Daƙayanus shekara 309 ya yi zamani shi, har an gano lokacin, har an shiga gidajen tarihi an yi bincike, an gano irin currency, kuɗin da suke riƙe da shi ɗin, suke amfani da shi. Har an gano ma irin harcensu da lokaci da irin waɗannan abincin. Duk 'yan tarihi sun bincika an gane. An gano dai cewa lalle waɗannan mutanen waɗansu waliyai ne na Allah, waɗansu bayi ne na Allah da Allah ya musu kariya ta musamman. Yanzu komai nasu ya bayyana, ba inda ba a ji labarinsu ba. To Allah ya ce, to na bayyana su ne domin duk mai musun cewa ni Allah in mutum ya mutu ba zan iya tada shi ba, to wannan ya zamanto wani example a gare shi kawai. Ina fata an gane ko? Wa kadhalika a'atharna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqq. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka nan na bayyana su ga mutane, liya'lamu, domin su mutane gaba ɗaya, da na daɗin da mu mutane na yanzu, da masu musun Allah ba zai iya tada mutum bayan ya mutu ba, kuma babu wata alkiyama da za ta zo na wannan zamanin, da zamanin su ɗin, da mu zamaninmu na yanzu, da zamani mai zuwa, matukan ana karanta wannan ayan tana existing, to darasi ne na al'umman da, da wanda suka zo bayansu, da mu da muka zo yanzu, da wanda za su zo bayanmu, da wanda za su zo har ranar tashin kiyama. Wannan ayan yanzu ta isa hujja da dalili cewa Allah yana da iko ya tada wanda ya mutu, sannan kuma alkiyama tana nan, babu shakka, babu kokonto. Wannan ta ishi mutum hujja ta zamanto masa aya. Ina fata an gane ko? Liya'lamu, domin dukkan mutane su sani, anna wa'adallahi haqqun, cewa alkawarin Allah subhanahu ta'ala na tada matacce bayan ya mutu mai iko ne a kansa. Sannan mumunai da waliyan Allah masu riko da addinin Allah, masu kafewa akan addinin Allah da riko da shi, su ma su san alkawarin Allah na kare mumunai da kare waliyai daga dukkan wanda zai cutar da su. Shi ma Allah mai cika alkawari ne wajen kare waliyansa, wajen kare mumunai. Ga yanda Allah ya musu wannan kariyan. Kai dai ka yi imani da Allah, ka yadda da shi, ka dogara da shi ɗin, shi ya san irin kariyan da zai maka. Ina fata an gane. Su addu'an da suka yi, rabbana atina min ladunka rahamatan kawai. Allah ka ba mu wata rahama da tausayawa daga gare ka kawai. Wa hayyi ilana min amrina rashadan. Ya Allah, ka shirya mana daga wannan al'amarin namu da muke kai na addini, ka sanya mu akan shiryayyu, ya zamanto akan daidai muke. Abinda suka roƙi Allah kawai. Amma ka duba yanda Allah ya ta kare su daban-daban daban, kariya ta lafiya, kariya ta jiki, kariya ta tufa, kariya har karensu ya shiga ciki, kariya ta addininsu, kariya ta tsoro, kariya, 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 ba a iya lissafa su. Shine wannan ma aya ne ga duk wanda ya riko da addinin Allah ya jajirce, kada ya ji tsoron ɗan adam. Matukan kana dogaro da Allah ɗin, Allah da ya kare waɗannan a wancan zamanin, ya kare su daga sharri da zalunci wannan sarkin, yana nan hayyun ne shi Allah, la ya mutu, baya mutuwa, kuma bai mutu ba, kuma ba zai mutu ba. Kai ma in ta faru da kai ka dogara da shi ɗin, Allah zai maka kai ma naka irin na wannan zamani. Ina fata an gane ko? Ka san alkawarin Allah gaskiya ne. Duk wani azzalimi shi ma ya san alkawarin Allah gaskiya ne. Ina daƙa ya nusu ɗin, ina rundunansa, ina waɗanda suka fita neman su su halaka su? Shi ma Allah ya tabbatar musu da alkawarinsu, ba sa nan a raye, amma ga waliyan Allah nan a raye. Allah ya kare su sai da suka ga bayan maƙiyansu. Liya'lamu anna wa'adallahi haqqun wa anna sa'ata, kuma lallai alkiyama da ake cewa za ta zo ɗin nan, la raiba fihi, babu shakka a tare da ita. Yanzu kalli shekara 300 suka yi da tara, amma da aka tambaye su yau sai suka shiga nan, suka ce yini guda suka yi da rabin yini. To shi yasa Allah ce innahum yarawnahu ba'idan. Idan mutum yana raye sai ya ga kiyaman kaman dana da nisa, amma da ya mutu ya shiga kabari sai ya ga kaman yini ɗaya a kabari ko rabin yini alkiyaman mata zo, ashe har ma alkiyaman mata zo. Innahum yarawnahu Wa narahu qariban qariban. Duk daɗewanka a kushewarka, da an tada kai zaka ce yini ɗaya kai. Kama a tambaye ka yanzu yaushe za a yi kiyama, ka ce gobe. Saboda yini ɗaya kai a nan, ashe gobe sai kiyama. Idh yatanaza'una bainahum amrahum. To daga nan fa sai mutanen gari suka yi ta jayayya. Definitely sun koma kogonsu ɗin, sun ga mutanen gari sun ga inda suka koma suka shiga ɗin. Ɗan aikin sun koma, amma daga nan kuma bayan ɗan lokaci sai Allah ya ɗauki rayuwarsu. Dama ya yi preserving nasu ne domin ayar Allah ta tabbata da ikon shi da ƙuduran shi. Yanzu kuma sun mutu. To mutane sai suka riƙa kuma tattaunawa. Ka san abu ya zo, abun magana ya zo. Za ka ga mutane group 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 an zauna, yanzu kawai taɗin waɗannan ake yi. Mutane ya tanaza'una bainahum amrahum, suna jayayya akan ya za su yi da su, ya za su yi da gawakinsu. Faƙalu, waɗansu suka ba da shara, ubnu alaihim bunyanan, mu zo mu yi wani ƙaton gini a kan ƙogon, mu bashi ya zamanto kaman gidan tarihi. Mu yi wani gini a ciki a rufe shi, ya zamanto wajen tarihi da za a je a buɗe ana dubawa, ana duba ikon Allah. Waɗansu bayi ne suka zauna a nan, ga irin rayuwar da suka yi, waliyan Allah. Mu yi gini a kansu kawai. Rabbuhum a'lamu bihim, ubangijinsu shi ya san da su. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, sai waɗanda suka fi rinjaye, masu mulki da faɗa a ji a garin, suka ce lanattakhizanna alaihim masjidan. A'a, waɗannan waliyan ya kamata a gina masallaci a kansu. A yi wani DVC a kan kogon kawai, a gina, a tada foundation, a gina masallaci, a riƙa sallah a kai. Wataƙila lada ya fi samuwa saboda akwai waliyan Allah a kwance a ƙarƙashi. Ina fata an gane. Kaga 'yan kaburbura kenan da masu bautawa abin nan kaburbura. Lanattakhizanna alaihim masjidan, ai waɗannan bayin Allah tsarkakakku ne, bayin Allah ne, mu riƙa sallah a kansu, muna tawassuli, muna kaza, ko mu gina masallacin mu bar su a gefe, amma mu bar su su a gefe, mu yi fencing ɗin kamar yadda mimbari na yake, ga kaburburan su nan kuma ana sallah, nan kuma ga waliyan Allah. Mu riƙa yin haka. Ka san mu haramun ne a nan kaga masallacin wani a kabarin wani a masallaci. A fidda shi a kai shi makabarta kawai cikin al'umman musulmi. Cikin al'umman musulmi ba a binne mutum a cikin makabarta, ba a sallah cikin makabarta, ba a gina masallaci kuma yana kallon makabarta haka. Duk wannan shirka ne, muguwar shirka kuma mai sallaman mutum daga menene, red card take bashi ya fita daga musuluncin nan. Ina fata an gane ko? To ba a yin haka. To takan yi wani mutum ya ce ga waliyan Allah subhanahu wata'ala an gina masallaci. To wataƙila su a zamaninsu wataƙila ba wani abu ba ne, amma shi annabi a zamanin annabi shi ya haramta, shirka ne. Sannan mu duba kuma ba ta bakin wani manzo ba ne ya ce a gina masallaci, a mutanen gari ne suke ta tattauna, waɗansu ce wannan, waɗansu ce wannan, waɗansu ce wannan. Amma duk da haka hakan bai samu ba. To wannan dai shine abin da mutane suka yanke daga baya. To za mu zo mu ji adadinsu nawa ne gobe, adadinsu nawa ne. Mun ji an ce Ashabul Kahfi innahum fityatun, waɗansu matasa ne. To ayoyin da za su zo nan za su fayyace mana nawa ne adadinsu in number, plus karensu su nawa ne. Ina fata an gane ko? To wannan shine abin da za mu zo mu ji gobe da izinin Allah da yardansa. Allah Ubangiji ya yi zaman namu albarka da abin da muka faɗa. Za mu koma ɓangaren tambayoyi. To ga tambayoyinmu gaman haka. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum a malam, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, Allahumma amin. A malam, dan Allah wace shawara za ka bani akan mahaifiyata, domin kuwa ita ba ta so ta ga ina zumunci da ‘yan uwanta waɗanda ba shaƙiƙanta ba, domin kuwa ko a waya ta ji muna gaisawa sai ta ɓata rai.
Tana faɗa, tana cewa ai ba son mu suke yi ba, saboda haka me zan riƙa damuwa da su? Ni kuma har ga Allah ban ga haka daga wajensu ba. Ina fata an gane ko? To, da farko dai shawaran da zan baka, iyaye dai abun girmamawa ne, iyaye abun darajawa ne, iyaye abun kimantawa ne. Mun faɗi aya a cikin Suratul Isra'i, fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na farko dai ya kamata mahaifiyan nan taka a mata wa'azi, a nuna mata cewa su iya duk da cewa sun haife mu kuma Allah ya ce mu girmama su, amma suna da limit, suna da iyakokin da ba za su iya halatta kuma haramta abin da Allah ya halatta ba. Suna da limit, iyakokin da ba za su iya keta hurumin Allah ba. Suna da nasu matsayin, amma kada ya yi karo da na Allah. Domin la ta'ata li makhluqin, ba a yi wa kowane irin makhluqi biyayya fi ma'asiyatil khaliqi, idan yayi umurni a saba wa Allah ba a masa biyayya. To amma iyaye wataƙila wa'azi, wataƙila ba ta zuwa makaranta ko ba ta jin wa'azi, ya kamata a wa'azantar da su, a nusantar da su. Ka zauna da ita mahaifiyarka ne, ku haɗu ku mata wa'azi, ku nuna mata irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna na muhimmancin sada zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. A nuna musu muhimmancin wannan da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka nuna wanda yake so Allah ya tsawaita rayuwarsu kuma ya yalwata masa cikin arzikinsa, falyasir rahimahu, ya riƙa sada zumunci. Idan ma wani abu suka yi tun suna yara, ka san ɗakuna daban-daban ya nuna, to a yafe mana, ai shekaru sun wuce, ai yanzu an girma, a yafe, ai afuwa, a daina tuna baya, a gyara gaba kawai, a mata nasiha sosai. Idan wannan bai samu ba, ka samu wata malama cikin malamai mata da kika kasan suna wa'azi, suna nasiha sosai, ko a islamiyya ko abin nan, ta mata wa'azi, ta mata nasiha. Sannan abu na gaba, kar wannan ya hana ka ziyartan waɗancan ɗin. In za ka ziyarce su, kar ka waiwaye ta, kar ka gaya mata zan je in gaida wance da wance da wance, kar ka yi wannan. Ka yi isani, ka kyautata, ka je ba tare da ta sani ba. Sannan kuma wayan ma in za ka sada zumuncin, in har su za ka bugawa, to ka bari sai ka bar inda take ɗin, ka bari sai ta bar inda kake ɗin, inda take ɗin, ka yi waya ka sada zumunci. In ma wani alheri ne, ka ce a tura account ko za ka tura wani abu a kai musu ɗin. Kada ka yadda ka sada ka yanke wannan zumuncin, saboda an shiga gonan Allah, an shiga hurumin Allah. Iyaye su riƙa gane irin wannan. Wani sa'i sukan sa ‘ya'yansu su riƙa abin da Allah ya haramta saboda bugun ƙirji cewa su suka haife su, kuma aljanna ma gaba ɗayanta ma a ƙarƙashin diga-digensu take. Yanzu hai uba ko uwa ta ce zan ma baki, zan tsine ma albarka, zan kawo kofi ka maida mun nonon da na baka na shayar da kai, ko ina zai samo shi Allahu a'lam. To kaga irin wannan duka iyaye dai su riƙa tsoron Allah, su daina irin wannan matsin har su sa ‘ya'yansu cikin wani yanayi da hali. Allah sa su gane. Sai kuma tambaya ta biyu, malam, wai da gaske ne akwai hadisi da aka ce ba a yin azumin nafila kowane iri a ranar Asabar? Eh, akwai hadisin. Haka siddan nafila ba ta wani azumin da shari'a ta sunnanta ta shar'anta a yi ba ya faɗo a ranan. Shi ba azumin ranan Arfa ba ne, shi ba azumin Tasu'a da Ashura ba ne, shi ba azumin Shawwal ba ne, shi ba azumin ayyamul bid, ba azumin 13, 14, 15 ɗin nan ba ne. Haka siddan mutum yana zaune kawai, babu wani dalili, sai ya ce Zai yi azumin nafila, amma sai ya zaɓi Asabar ko Lahadi. Ya na ga yau Asabar kana azumi? Ka ce a azumin Arfa nike. Kai ma ai Arfa kake cewa. Eh, ba ka ce ai azumin Asabar nike yi. Ni ban taɓa in ji wanda ya ce yau fa ina azumin Asabar, sai dai ya ce ina azumin Arfa. Bai ce yau fa ina azumin Lahadi, sai dai ya ce yau ina azumin Arfa, ko ya ce ina azumin Tasu'a da Ashura, ko da sun faɗo Asabar da Lahadi ɗin, da an tambaye shi zai ce Tasu'a da Ashura nike yi, baya cewa azumin Asabar da Lahadi nake yi. To kaga wani abu ne ya sa suka faɗo a kai, dole kake yi. Yanzu ana nafila bayan la'asar, na'am, kana zaune siddan ka tashi ka ce za ka yi nafila. To in ka shigo masallaci fa yin wani abu, na'am, dole za ka yi. Ka gani, tahiyatul masjid ne ta faɗo, dole ta faɗo ne a wajen, dole ka yi wannan nafilan don shigan masallaci ne ya sabbaba su. Shi ma can zuwan Arfa ne ya sabbaba wannan azumin, ba wai don Asabar ba ne nake yi. Amma haka siddan mutum yana zaune, babu wani dalili, babu abin da ce kai gobe Asabar ɗinan bari in yi azumi, to wannan bai yi ba, wannan bai yi ba. Ina fata an gane ko? To tambaya ta gaban tana ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyayenmu da namu baki ɗaya, Allahumma amin. Malam, daga tambaya na ga tambayoyi na kamar haka: shin ya halatta mutum ya yi tasbihi da hannun hagu ko sai hannun dama kawai ake tasbihi da shi? To kai da wanne kake yi? Da wanne kake yi? In ka ce da dama nike, to in tambaye ka me yasa ka zaɓi dama. In ka ce da hagun nike, in ce me yasa kake da hagun? Daga nan amsan ka za ta bayyana. To a taƙaice dai da dama da dama za a yi, saboda duk wani abu na daraja da kimanta ana yin shi da dama. Wannan shine. Amma idan mutum ya yi da hagun babu laifi, amma duk wani abu ana yi don karrama shi, don daraja shi, don ɗaukar shi da daraja da kima, da dama ne. Sai tambaya ta gaba: malam, ina neman aure, ina baran addu'arka da sauran 'yan uwa musulmi da dukkan bukatunmu na duniya da na lahira. Allahumma amin. Allah Ubangiji ya haɗa ka da mafi alkhairi gare ka, ga rayuwanka da addininka da ƙarshen al'amuranka. Allah ya bama duk wanda yake nema, wanda ma bai yi addu'an ba, bai ma turo ba, duka yana da niyya, Allah ya bama kowa, da wanda su ne na farko da na biyu da na uku da na ƙarin, duka Allah ya bama kowa wanda zai zamanto alkhairi a gare shi. Allahumma amin. Allahumma izzal islam al muslimin wa adhilla shirka al mushrikin. Muna ɗan sanarwa ranar Litinin akwai 'yan uwa matasa waɗansu sun gama Almanar a nan, sun je sun yi aikin likitanci sun dawo. Akwai abokanansu matasansu da suka ce za su zo su gwada blood pressure na mutane, hawan jini, masu hawan jini da masu ciwon siga, za su zo su kafa rumfansu a can ranar Litinin. Wanda yake buƙata, in an tashi tafsirwar haka sai ya je a gwada, in yana da hawan jini ko ciwon siga, su za su baka takarda, su baka report, su ce wane kana da shi, ka je asibiti ka yi controlling ɗin shi, ka nemi magani. Ba magani za su baka ba, za su gwada su gano in kana da wannan damuwar, su baka shawara, su ce ka je asibiti tun yanzu a fara menene shawo kan wannan laluran, control ɗin shi. To za a ga abin nan ɗin su ranar abin nan, za mu sake sanarwa insha Allah tabaraka ta'ala. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, yayi wa ilimi da karatun da suka koyo albarka. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.